Abu na biyu, fa ahsana wudu'ahu, ya kyautata alwalarsa. Ko da za a ce alwalarka ta yi, amma wanda ya tsaya ya tsatsefe ya maimaita sau uku uku, ladansa da matsayinsa ya fi wanda ya yi sau biyu. Wanda ya yi sau biyu ya fi wanda ya yi sau ɗaɗɗai. Kusan gaɓaɓin alwala waɗanda ake wanke su sama da sau guda, ya halatta a wanke sau ɗaya, ya halatta a wanke sau biyu, ya kuma halatta a wanke sau uku. Saboda haka wanda ya wanke da yawa, ya dirje duk wani gurin da ake tsammanin zai iya ɓoye datti ya hana ruwa shiga gurin, ya kyautata alwalarsa, thumma raha, sa'an nan ya tafi masallaci, fa wajada an-nasa qad sallu, sai ya tarar da mutane sun riga ya sun yi sallah. Shikenan ya tashi a tutar babu, daidai yake da mutumin da ya zauna a gida bai ma fito ba. A'a, tunda dama ya nufaci sallah, kawai Allah ne ya sa wani uzuri ya sha makance shi, bai samu damar yin sallar ba. A'tahu Allahu azza wa jalla mithla ajri man sallaha wa hadaraha. Allah madaukakin sarki zai bashi lada, lada kwatankwacin na wanda ya halarci masallacin ya kuma samu sallar, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. La yanqusu dhalika min ajrihim shay'a, ba za a rage masa komai daga ladan da su suka samu ba, shi ma haka za a bashi cikakken ladansa. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa in kuka yi tafiya zuwa jihadi ko yaƙi, ya faɗa wa sahabbansa, ba za ku tsallaka kowane kwari ba, ba za ku tsallaka kowane kwazazzabo ba, ba za ku hau tudu ko gangare ba, face wasu suna nan a gida amma suna tarayya da ku a cikin lada. Duk irin ladan da aka ba ku a saboda wannan gwagwarmaya, su ma za a ba su. Amma habasahumul uzru, su uzuri ne ya rigaya ya hana su zuwa. Kamar yadda mutumin da ya saba wata ibada, a ce ka saba sallar walaha, ko ka saba sallar raka'atai alfajr, ko ka saba wata ibada daga cikin ibadojin nan, amma wani lokaci sai uzuri ya hana ka yi, uzurin rashin lafiya ne ko uzurin tafiya ne, to ka san cewa za a rubuta maka kamar kana yi. Amma wannan shi ma ba zai shafi kowa ba sai mutumin da ya saba yi. Wani abu mai banƙaye wanda zai taimaki mutane kuma shine gajiya zuwa makaranta. Wannan abun fa, wanda bai san da matsayin samun ladan a haka ba, ko yayi ba shi da shi. Yanzu a ce wani kawai sai ya je sai ya yi a gidansa, ya saba sallah sai bai yi ba, amma bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar da wannan tanadin ba, in an zo rabon lada ban da shi.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.